بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا، إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Qasasi, aya ta 52, inda Allah ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba min qablihi, su wa'incan mutane da muka ba su littafi kafin Alƙur'ani, hum bihi yu'minun, su suna masu imani da shi, suna imani da shi. Wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi, idan an karanta musu Alƙur'ani suka ji ayoyi da dokoki, suka ji tsarin, suka ji gaskiyar, sukan ce mun yi imani da shi, Alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah yake. Innahu alhaqqu min rabbina, gaskiya ne shi Alƙur'ani daga Ubangijinmu yake. Inna kunna min qablihi muslimin, inna kunna muslimina, dama can mun kasance mu musulmai masu ba da kai kafin saukar da shi. Ula'ika yu'tawna ajrahum marratai, wa'annan za a ba su ladan su biyu.
Abin da suke jin tsoro, da suna wani addini, in suka dawo wannan addini, aikin su fa da suka yi a can. Za a ba su na can, za a ba su na nan, za a ba su ladan su launi biyu. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, suka cije ga shugabanci, ga wane ne su aka sani a malamai, amma da gaskiya ta bayyana sai suka ba da gaskiya, suka yi imani. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ture mummunan abu da aka yi wasu, ɓatanci, zagi, da kyakkyawan maidawa. Wannan ko idan nuna wani abu, duk lokacin da ka karɓi gaskiya sai ka ji ɓatanci. Idan kuna yara ne, sai a ce a haɗa ku da babanku. Idan kana dattijo ne, sai a ce maka tsohon banza, ya koma cikin yara. To mutane ba za ka tsira ba in ka kama gaskiya. Shi isa sai haƙuri, kai sai ka cije, ka san yadda za a yi ku daidaita da mahaifinka. To kai kuma da aka gaya maka haka, kai naka ya fi sauƙi, tun da ka fi kowa sani inda albarka take. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna masu ciyarwa daga abubuwan da Allah ya wadata su da shi. Wa idza sami'u lagawa, in sun ji wata magana ya sashiya, ma'ana ta banza, irin ta ɓatancin ko ta juyarwa, a aradu anhu, sai su ɗauke kai, su bakka da magana. Mummunan magana, zagi, Bahaushe ya ce zagayawa yake yi. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ayyukanmu, sakamakon ayyukanmu na wurinmu, kuma na kuna gare ku. Salamun alaikum, mu aminci gare ku. Yadda kuka zage mu, to mu ba za ku ji zage daga gare mu ba. Eh, za a ɓata ka, a ƙaƙulo abin da kake yi, a ce ma kaza, a ce ma kaza, kai kakka ƙaƙulo nasu. Hey, kada ka ƙaƙulo nasu. La nabtagil jahilina, ba ma sa'in sa raddedeniya da jahilai. Wannan ita ce. To ga ayoyin yadda suka gudana. Yanzu abin da ke gabanmu, bayanin su dalla-dalla yadda malamin ya saba warware mana. Aya nan ta 52, yadhkuru ta'ala azamatal Qur'an wa sidqahu wa haqqahu. Allah Tabaraka wa ta'ala na ambato mana girman Alqur'ani, Alqur'an al-azim, wa sidqahu, da gaskiyansa, da zuwa da gaskiya da ya zo da ita, wa haqqahu, wa anna ahlal ilmi bil haqiqati ya'rifuna. Mazowa ilimi na gaske, wanda suka yi karatun haƙiƙa, karatunsu na yaƙini, ya arifunahu, sun san shi. Littafin na zuwa ba ɓoyayye ba ne ba. Wa yu'minuna bihi, suna imani da shi. Wa yuqirruna bi annahu al-haqq, suna tabbatar da alƙur'ani gaskiya. Yanzu waye zai ji wannan kissa ta Annabi Sulaiman? Allah, Annabi Musa ku ya shakka a ciki. Wane ne bai fa'idanta ba da abubuwan da ke ciki? Sai dai a ce ka ƙaru da abin da ka ƙaru da shi, za ka tadda wani kaninki. Faƙala Allazina atainahumul kitaba min qablihi, wanda muka ba su littafi kafin sa, wa hum ahlut tawrat wal injil. Ha, sun san wannan magana. Alladhi lam yughayyiru wa lam yubaddilu, wanda ba a canzan ba, wanda ba a bai kawo badalai ba a ciki. Hum bihi ay hum bi hadha alquran wa man jaa bihi yu'minuna. Su suna imani da wannan qur'ani da kuma wanda ya zo da alqur'ani. Sun tabbatar annabi Muhammadu gaskiya annabin Allah. Kuma wannan abun da ya zo da shi na alqur'ani gaskiya ne. Aya ta 53. Wa idza yutla alaihim istama'u lahu wa af'an. Idan an karanta musu littafi, to za ka ga za su saurara su ji. Tun da farko abin da ake nema ji. Yana iya kana zaune ana karatun nan, kai hankalinka baya kai, saboda baka nemi ka ji ba. Amma wanda ko ya kawo jinsa zai ji, yana bin digi, hatta za ka ga wani har tambaya yake, saboda abin da yake bi ɗin nan ya samu wata kwana a masa tsallake. Da haka shi bai ga yadda aka yi aka tsallake nan wurin ba, yaya aka yi, ko za a iya tada masa da komaɗan fahimtarsa. Idan yana jin nauyi yakan rubuto yaya ko za a wuri kaza da aka ce kaza, wurin nan fa ya ɗan masa dugu-dugu. To ya saurara. To da dama kuma waɗanda suka irin wannan saurarawa za ka samu asa. Za ka wancan mutanen farko wanda na gaskiya mabiya Annabi Musa, mabiya annabi Isa na gaskiya gaba ɗayansu duk sun musulunta da bayyana annabi Muhammad. Sauran wanda suka rage arnakun ne. Wa qalu amanna bihi innahu al-haqqu min rabbina. Hadha huwa kalamuhu. Mun yi imani da shi. Kuma wannan littafi gaskiya ne daga mahaliccinmu yake, mai iko da limuwafaqatihi ma ja'at bihi ar-rusulu, saboda dacewa da abubuwan da manzanni suka zo da shi yayi daidai. Wa mutabaqatihi lima dhukira fil kutubi, kuma yayi mutabaqa, yayi daidai da abubuwan da aka faɗi a cikin littafan da suka gabata. To yanzu littafan da suka gabata an soke su. Abin da ke cikin su dama gaskiya ne da ƙarya da suka ƙara. To ko dama ƙarya ai ƙarya ce. Yanzu abin da ya rage sai gaskiyar ta ciki. To gaskiyar da take ciki an dakatar da ita, an canza ta da wannan. Annabin da ya zo an zo masa da canji, a ajiye wancan a yi hukunci da wannan. Duk musulmi to da wannan zai yi hukunci yanzu, da wannan zai abun nan. Sauran wancan tun da aka aiko annabi Muhammadu an dakatar da Taurata, an dakatar da Injil. Yanzu alƙur'ani ne, zamanin ƙur'ani ne, ka ƙi kaso da shi za a yi maka shari'a gobe kiyama. Wastimalihi ala al-akhbari sadiqa wal awamiri wan nawahi al muwafiqati li ghayati al hikmati. Qur'ani saboda abin da yasa suka imani da shi, tattarowansa akan labarai na gaskiya. Maimakon a ce labarai, a ce maganganu na gaskiya ba. A duk ɗaya ne. Abinda duk ifaɗi gaskiya ne. Don aka ba da sadiqa ya kissa ce muka wuto ta Annabi Musa. Wannan abun da ke ciki ya yi daidai da abun da aka yi. Wal awamiri Wan nawahi, da umurce umurce da wasu abubuwa na hane-hane, almuwafiqati li gayatil hikima, sun dace da ƙololuwan hikima. Abun yayi daidai, ko faɗuwa ta zo daidai da zama. Wa haula alladhina tufidu shahadatuhum wa yanfa'u qawluhum. Ire-iren wa'annan ma'abota littafi, to su ne wanda tufidu shahadatuhum, shaidar su ke ba da fa'ida. Su yi wa annabi Muhammad shaida abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa yanfa'u qawluhum, kuma maganganunsu su yi amfani. Li'annahum, saboda dai su ɗin nan, la yaquluna ma yaquluna illa ana ilmin wa basirati. Ba sa faɗin abubuwan da suke faɗi face daga sani suke faɗinsa, kuma kan gogewa bisa basira. Li'annahum ahlul khibra wa ahlul kutubi, saboda su ma'abota ƙwarewa ne, tunda wancan addini sun shiga sun yi aiki sosai, gaskiya ta zo suka gano an dakatar, suka dawo cikin wannan, sun zo da gogewansu da sanayyansu da tabbas ɗinsu. Wa ahlul kutubi, ma'abota littafi suke. Wa ghairuhum, amma wa'inda ba wa'innan ba, la yadullu radduhum wa mu'aradatuhum lil haqqi ala shubhatin fadlan anil hujjati. Tunda su ma'abota littafi ai farika ne ko jama'a biyu ne. Wa'annan na kirkin masu ilimin ciki sun gaskata. Saboda duk da an ce ainihin wa'in ma'abota ilimi, allazina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi yu'minu, ma'abota ilimi su sun yi imani. Wa gairuhum, sauran jahilansu da ‘yan hassadansu da ‘yan baƙin cikinsu, su fa ma'abota littafi ba su yi imani ba. La yadullu radduhum, ƙaryatawa da suka yi bai nuna mana wa mu'aradatuhum lil haqqi ala shubha. Ai an ji da suka ƙi imani, wanda suka ƙi imani bai kawo ta shubha ba, tun da masu ilimin su sun riga sun yi imani tun farko, tun a gaban annabi suka yi imani. Ga irin su Najashi, irin su Abdullahi ibn Salam daga ɓangaren Yahudawa, wanda suna nan da yawa. Haza ala sabili misali, da zuwa sun yi imani da annabi Muhammad. Sauran da ba su yi imani ba bai nuna mana wata shubha ba, babu shubha a ciki. Rashin yaddansu, rashin imaninsu, rashin musuluntansu bai nuna akwai shakka a ciki ba. Fadlan anil hujja, ballantana a ce sun zama dalili ba gaskiya ne ba. Li'annahum ma baina jahilin fihi aw mutajahilin mu'anidin lil haqqi. Su sauran wanda suka rage ba, sauran ahlul kitabi, yahudu ne da suke yahudanci a yau, ko nasaran ne da suke kiristanci a yau. Li'annahum ma baina, ba matsala don ba su bi ba, babu shubuha balle hujja, domin dai wa'ina li'annahum ma baina jahilin fi, tsakanin su akwai jahilai wanda akan alqur'ani, akan addinin kansa, aw mutajahilin, ko wanda ya jahilce da gangan. Ka san mutakabbiri yakan jahilce da gangan. In ya kalle ka yana sai maka wulaƙanci, ya san kafa kila masa menene ma ne ake ce maka, wato sunan ka ma ya manta. Haza ta jahul, saboda wai dai wulaƙanta ka. To wannan abin nan tajahuli ne, kowa ya san tajahuli ne, su ce masa san shi ba menene ma ne shi. Sauran wanda zuwa in ma dai jahilai Ko mutakabbirai da suka jahilce da gangan. Mu'anidin lil haqqi, masu kiyayya da gaskiya.
Waɗanda ahalin kitabi aka kuma da Allah ya imani shi ne bambancin su da mutanen mu a yau, misali suna tafi da shugaba misali
Hmm. Eh. Eh, su da
a menene bambancin su da mu yau misali?
Kamar sama da ƙasa.
A
Ba ko da gaba faɗi.
ahalin kitabi da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi imani da shi.
Wai sun zama musulmai. Wa'annan da ba su yi imani ba su ne aka ce maka ga matsayinsu. Imma jahilai, imma mutajahilai. Matsayinsu arna ne, sun kafirce Annabi Muhammad. To faɗin ban gane ba.
Bambancin su waɗanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahalin kitabi ne
A to na ji da wa'ancan da na yau.
ba ka ke magana ma waɗanda ba su yi imani ba, to menene bambancin su da mutanen mu na yau waɗanda misali suna tafi da shugaba a wurin aiki, kila da suna son sai kuma aka canza shugaban, kila wannan shugabanci suka fi aka musu wani, daga nan ko da sun bi ba sun bi ne akan suna so, sun bi ne akan dole.
To
Menene bambancin su da
ne ban gane abin da kake nufi ba. Gaskiya ban gane ba. Yanzu mutanenmu a wurin aiki in
Misali yanzu a wurin aiki misali, shugaban mu a wurin aiki, to sai aka canza mana shi. Kila da muna jin daɗi sai aka kawo mana wani.
za ka wani shi.
Sai muka ƙi bi ko kuma mun bi ne akan dole don kar a ce ba mu bi ba. Mene bambancin da waɗanda
Eh, to na ji ba to in an ɗauki ɗungurungum aka yi tashbihi da ɗungurungum ina ruwan tafsiri. Mu yanzu misalin kaman kwatankwacin wannan shi yanzu a ce maka muna zaune muna da shugaba, ko suna zaune a wuri suna da shugaba, sai aka cire wannan shugaban. Wa imma gaba ɗaya, wa imma aka dawo da shi cikin ma'aikata, sai aka ɗauko wani aka ɗora. Ko? To in an masa tawaye, shin me ya raba wannan? Ai wannan ya kusa zama ɗaya, sai dai ai shi kuma ba aƙida ne ba, rayuwa ne na duniya. Akan matsala ne na duniya, ba mamaki wanda aka kawo ɗin ma ya fi kirki ko dai na takura mu. Aka nuna tun da wannan kaga ba kafircewa Allah suka yi ba. Illa kawai dai shugaban ne suka ji ba sa san shi saboda wancan suna samun abin da suke so, suna ciwa-ciwansu, suna munamunansu, shikenan sai aka kawo wanda ba hoto. In kana zuwa ka ce ka je ɗaurin aure, ce ba kudu ba uzuri ba ne ba. Ka je janaza ka zo fayan fim, na je janaza ne sa ka gaba gano, ya ce ba ka zo ba kawai. Ba ruwan shi. Na tashi da safe ne ina amai, ce wannan sai ka gaya musu ba ka zo aiki ba. To kaga za a ce ba a san shi. Ai kaga wannan akwai bambancin imani. Har yanzu kana nan a ma'aikaci, yana nan a ma'aikaci, yana nan a kaza. Amma wannan rayuwar duniya ne, bai shafi ɓangaren ba, ɓangaren aƙida ne ba. Kuma sannan amma ka bi shi ai dole shi. Ɗau'an aukarhan. Eh, dole shi ne shugaban. Albashin ka ba zai fito ba sai ta shi. In bai ce a baka albashi ba za a baka albashi. To amma wancan aka koma ainihin kamar haka da za a ce tawaye ne, illa hukuncin ya bambanta. Wancan an turo Annabi Isa shugaba ko an turo Annabi Musa shugaba yana gudanarwa, shikenan sai aka dakatar da shi aka turo Annabi Isa. Duk wanda ya ƙi bin daga wancan Yahudawa ya ƙi bin Annabi Isa, kafiri da shi. To kuma gaba ɗaya bai karɓi saƙon Allah ba, amma shi kaga baya aiki wa Allah a lokacin, ya koma ne yana yin abun da ya ga dama, don ya san inda a zaman duniya kaga bai da albashi, bai da lada duk abin da yake, ba kuma za a biya shi ba, don ɗan tawaye ne wa Allah. Ana haka sai aka turo da Annabi Muhammadu. To gaba ɗaya da na Annabi Musa da na Annabi Isa duk an dakatar da su. A yanzu wanda bai bi Annabi Muhammadu ba to ba musulmi ba ne ba, ba addini yake Allah ba. To haka nan matsala yake. Na'am, ana muke wa gairuhum la yadullu radduhum wa mu'aradatuhum lil haqqi ala shubuhati na wuce wannan fadlan anil hujja. Li'annahum ma baina jahilin fihi wa mutajahilin hasidin kenan ko mu'anidin lil haqqi. Qala ta'ala qul aminu bihi aw la tu'minu. Haka yake.
Kun yi imani da shi ko kun yi imani da shi, duk ɗaya. Innal ladina utul ilma, ma'abota ilimi cikinku wanda suka san gaskiya, min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqan. Idan ana karanta masu alqur'ani ko littafin, sukan faɗi da haɓa sujjada, suna masa sujjada. To ai kaga shi ma wancan mutumin naka da aka canzo abu nan, ko ku imani da shi ko ka ku imani da shi ko ku menene, shi ne dai shugaba, shi ita am abaitu. In kuka ci gaba da bin sa da rashin ainihin abun nan, kuna nan cikin laifi, ba su laifi kuke. Kuma ko a duniya ana Nana tsantsance irin ku. Daga inda mai kamfani ya ce na ɗora wani shugaba, waɗannan suka tsaya ba sa ƙaunarsa. Ai in dai kamfani ne mai sunan kamfani, sai dai ka gance ba wani, sai dai ka je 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 ba wani, gaba ɗaya tsince su. Munafiki kuma shi aka za a ci gaba da zama da shi, yana nan a ɓoye. Ko a duniya akwai munafikin duniya. In ya gan shi ya masa haba haba, amma a zuci bai ƙaunarsa, kuma zaman irinsu suka kawo matsala. To haka, to amma nan inda muke kai mawdu inda muke kai, Annabi Muhammad shi aka turo, kuma shi yanzu Allah ya yarda da shi. Su wa'annan mutanen duniya gabaki ɗaya sun yi imani da shi ko ba su yi imani da shi ba, duk ɗaya Annabi Muhammadu ne shugaban. Ai kaga a nan ma abin da zaka ce min da so samu ne a ce ainihin nan aka gano ake ce mabiya Annabi Muhammadu jama'a biyu ne. Umma annabi umma guda biyu ne, ummatul ijaba wa ummatul da'wa. Akwai waɗanda suka amsa wannan al'umma Annabi Muhammadu ne. Akwai kuma al'umma Annabi Muhammadu wanda ya kira su suka ƙi amsawa, duk gobe kiyama za a tashi a tuta guda ɗaya. Wannan su dai al'umma Annabi Muhammadu. Wa'annan arna ‘yan tawayen da suka yi masa tawaye, wa'annan waɗanda suka yi imani da shi, haka za a je a gurfanar da su a gaban Allah da Alƙur'ani. Innal ladhina utul ilma, kaga kenan ainihin mai shine can ba yake cewa ko ba su yi imani ba, wanda suka yi imani ba su kawo tangarɗa ba, tunda dai utul ilma min qablihi, wanda aka ba ilimi kafin annabi, kafin Qur'ani, idza yutla alaihim, idan an karanta musu alqur'ani, yakhruna lil adqani sujjada. To don jahili ya ƙi sujada, jahili ya ƙi kuka, jahili ya ƙi imani, me shubuha a ciki? Ba ku ce komai ba. Babu shubuha. Jahili don ya ƙi imani, don ya ƙi gaskatawa, ina hujja abun da aka ce ba gaskiya ne ba? Babu. Babu shubuha balle hujja. Don haka nan muna da addini. Addini shine gaskiyan abun din. Na'am. Wannan aya. Eh, saboda akwai yanzu akan yi sujada da haɓan, amma ba a ce a yi ba, sai dai mutum bai san yayin da zai ba. Faɗuwa mutum yake. Lokacin da aka karanta Qur'ani sai ka ga mutum kawai ya shimfiɗe. Saboda in aka ɗauko karatu ana karatu irin dalla-dalla ɗin ana yi, ana yi, zaga mazaje bayan Allah na layi. Daga Qur'anin ayan ta shiga wata kawai ya juya mana da kaga ya kife. Ya faɗi. To amma can suna saboda suna da imani, imani da yake salalewa. To amma saboda imani da ga mutum ya ma faɗi bai san ta inda ya faɗi ba, ta fiska. Ta fiska inda faɗuwa mutum zai haɓa sa za ta fara zuwa ƙasa. Saboda nauyin kan ya janye, nan wuyan ya yi haka tunda saboda iska kamar tana ɗaga kan kayi ƙasa yiwu, haɓa ce za ta fara zuwa. Goshi in kana shirye ne za ka sunkuya goshi fara zuwa, amma in a rikice kake haɓa ne zai fara zuwa.
Lokacin mutum ya yi wani dan uwan sumewa sumewa haka. Al-ayat wa qawluhu inna kunna min qablihi muslimin. Mun kasance kafin alqur'ani ma masu ba da kai, muna musulmai, tunda addinin da Allah ya aiko shine musulunci. Musulunci Annabi Musa yayi, musulunci Annabi Isa yayi, musulunci Annabi Muhammadu yayi, musulunci duka annabawan nan suka koyar. Falidhalika thabbatna ala ma manna Allah bihi alaina. Falidhalika thabbatna, dama can muna kai, muna da'a ga Allah, da canji ya zo sai Allah ya tabbatar da mu ala ma manna Allah bihi alaina, abun nan da Allah ta'ala ya mana kyautansa na imani min al-imani. Sai muka zarce. Fasaddaqana bi hadha al-Qur'an, muka gaskata wannan alqur'ani, mu ba mu yi wata wata ba, ba mu yi shakka ba. Amanna bil kitabil awwal, mun yi imani da littafin farko, wal kitabil akhari, da littafin ƙarshe. Wa ghayruna yanqudu takdhibuhu bi hadha alkitab, ainihin wani mu ƙaryatawa sana warware wannan littafin. Subhanallah, yanqudu takdhibuhu bi hadha alkitabi imanahu. Wanda ba mu ba, wanda ba su yi wannan ba, yanqudu takdhibuhu imanahu kenan bi hadha alkitab. Takdhibuhu bi hadha alkitab yanqudu imanahu. Haka nan ƙaryatar da littafin nan da ya warware imaninsa bil kitabil awwal. Da ya ƙaryata littafin ƙarshe, to ƙaryata littafin ƙarshe sai ya janyo masa ƙaryata littafin farkon. Tunda littafin farkon ya ba da labarin zuwan Annabi Muhammadu, ya ba da siffofin Annabi Muhammadu, sai ya ƙaryata littafin ƙarshen, shi kenan na farkon ma shi ma ya ƙaryata kenan. To haka. Aya ta 54, ula'ika, ai wancanan ka mutane, alladhina amanu bil kitabaini, masu imani da littafi biyun nan, littafin farko da littafin ƙarshe, yu'tauna ajrahum marratayn, ana ba su ladan su sau biyu, ajaran ala al-iman al-awwal, ana ba su ladan imanin su da littafin farko, wa ajaran ala al-iman Thani bima sabaru, saboda sun yi haƙuri alal imani, sun yi haƙuri, sun cije, sun turke, wa sabatu alal amali, sun dage akan aiki. Falam tuza'zihum an zalika shubuhatu, falam tuza'zihum shubuhatu, wata shubuha bata girgiza su ba daga wannan imani. Wala sanahum anil imani riyasa, wala sanahum riyasa, shugabanci bai karkatar da su ba daga imani. An so mutum ya saba shugabanci, karkato da shugaba ya baro abin da ke akai ya dawo wani abu wanda aka kira shi da zuwa da gaskiya, ina da wahala. Wala shahawa. Wa min khisalihim al-fadila, daga cikin halayensu fiyayyu, allati hiya min athari imanihim as-sahihi, wanda wannan halaye na daga cikin asarin imanin su ingantacce, annahum yadra'una bil hasanati sayyi'a, yadra'una sayyi'a, suna kawar da zunubi, ainihin munanan ayyuka da kyawawa. Ay da'abuhum, halayyarsu, wa tariqatuhum, hanyarsu, al-ihsanu li kulli ahadi, kyautatawa dukkan kowa, hatta lil musii ilaihi, har mai munanawa gare su, mai cutar da su ma ainihin yana suna maida masa da alheri, bil qawli wal fi'li, da magana da aikata. Yuqabilunahu bil qawli al hamidi, suna durfafa su da magana ta yabo, wal fi'lil jamili, da kyawawan ayyuka.
Li'ilmihim, saboda su sun san bi fadilati hadha al-khuluqi al-azim, sun san falala, sun san darajan wannan halayen. Wa annahu la yuwaffaqu lahu illa dhu hazzin azim. Ba wanda ake datar da shi illa ma'abocin rabo ainihin mai girma. Sai ku ba ku duba. Ta. Annabi
Idris.
Aya ta 55. Wa idza sami'u lagawa, idan suka ji wata yasasshiyar magana wanda an yarda ita, in ya ji wata magana, suka ji wata magana banza min jahili khatabahum bihi, wanda yi musu magana da shi, qalu maqalata ibadir rahmani, sukan yi magana irin maganganun bayin mai rahama, ainihin ulil albab, ma'abota hankali. Za khatabahum aljahiluna qalu salama, sukan ce lana a'maluna, ayyukanmu na gare mu, sakamakon da za a ba da namu na gare mu, walakum a'malukum, kuma haka sakamakon ayyukanku na gare ku, kowa ya ɗebo ya kai bakinsa. Ai kullum sayujaza bi amalihi, kowanne daga cikinmu ana sakanka masa da aikinsa alladhi amilahu wahdahu, laysa alaihi min wuzri ghairihi shay, laysa shay'un alaihi, babu wani abu a kansa na zanubin waninsa. Walazima min dalika annahum yatabarra'una, wannan ya janyo su ɗin nan suna masu kuɓuta mimma alaihi aljahiluna min al-lagawi, mana yatabarra'una su wa'annan mutanen kirki, wa'annan wanda suka sha ruwa biyu, wannan wanda suka yi imani da littattafan nan guda biyu, to sukan yakice, sukan yi bara'a mimma alaihi aljahiluna, daga abubuwan da jahilai ke kai, min al-lagawi, na maganganun banza. Can ana zagin su, kumbar abun nan gida nan kila ta suna shigowa nan ana ce musu tubabu. Ai yanzu kusan mu ɓangaren mu daga abin da mafi yawan ƙabilu ke fama da shi, ba ƙabilan a hannun ƙabilan Hausa, sai a ce maka tubabbe. Ce wannan wulaƙanci ne. Duk da dai sunan mai kyau ne, don a ce maka tubabbe, masha Allah, alhamdulillah. Duk mutumin kirki na fata ya zama tubabbe. Su ba gan an yi alwala ba, ko an gama alwala, bayan mutum ya jaddada kalmar shahada, ai mutum kan ce Allahumma ja'alni minat tawwabin. Ko to shikenan an ce maka tubabbe sai kai murna, duk da dai manufan maganan mummuna ce, ci mutunci ne. To amma da yake ba su da alhaki, sai Allah ya mayar da abin alheri. Don haka kaga masu ilimin cikin su ba su damu. In mutum ya ce maka tubabbe sai ka kalle shi, ce ikon Allah, babban jahili. Sai da maka ka faɗi. Yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sai ga su kaga ai sai gaskiya ne, mu tubabbu ne, ko alwala ma muna ce Allahumma ja'alna min at-tawwabin. Yana da hankali wannan ya ishe shi wasi. Ko a alwala da muka zo musulunci mun ji sai an koya mana malamanmu, malaman kirki, Sun nuna mana mu dinga roƙon Allah haka, Allahumma ja'alna min at-tawwabin. Kaga sai Allah ya karɓa ya samu a ciki. Amma sai ka tada mutum ya shi babansa musulmi, kila ma wani kakansa musulmi, sai ka ji ana ce masa tubabbe saboda wulaƙanci. To amma dai Allah ya kare su da dama. Ana son ɓata mutum, sai ka ga Allah ya kare mutum, ya maidawa mai ɓatawan abun akan shi. Ya zama sunan babba ne, sunan mai kyau ne. Min lagawi wal batili, da munanan maganganu, wal kalami alladhi la fa'idata fihi, da maganganun da babu fa'ida a cikin magana. Sukan ce salamun alaikum. Ai la tasma'una minna illa alkhair. Ba za ku ji wani abu daga gare mu ba sai dai alheri. Ko da an ce masa to ai me yake da sai ce kai ku ba tubabbe ne ko wace gaskiya tubabbe ne. Mu ba za mu ji mummunan magana daga gare ka ba. Ba za mu ce ai ko ma haka. Ba za mu ce bari mu ware masallacin mutum da abin tsiya ne. Ba mu ce bari mu yi kaza ce a ba za ku yi haka ba. Sai su mayar da kyakkyawa, sai kuma Allah ya saka musu. Sai dai muna jan hankalin ‘yan uwa daga irin wannan ɓatanci, musamman jahilai, tunda ba za ka rufe ido ba, ba za ka toshe kunnenka ba, dole za ka buɗe kunnenka, za ka ji irin maganganun da suke gudanawa a cikin tsakanin jama'a. To kuma wannan haka ɗin haramun ne, bai da kyau cin mutuncin mutumin da ya musulunta. Kai menene kai? Kai ma musulunta kai. Kai ma ba balarabe ne ba, bahaushe. Kai ma yadda ya shiga haka ka shiga. To kuma can ma balaraben shi ma an je wajen balarabe, yadda kowa ya musulunta haka balaraben ma musulunta yi. Kowanne ne in ana ba da labarin farkon wanda ya fara tuba a mata, Khadija musulunta ta yi. Farkon daga manya-manyan da ya fara tuba ya fara karɓar addinin musulunci, Abubakar. Farkon wanda ya fara tuba a samari, Ali ibn Abi Talib. To shine aka ce maka tuba bai sai kai fushi. Ya kamata kai fushi. Kowa tubabbe ne. Kowa tubabbe ne. Sai dai ya kamata biyo abin daki daki. Daki daki. Sannan kuma masu irin wannan tunani su ji tsoron Allah. Kuma ba abu ne mai kyau ba, jahilcin su ke jefa su cikin wannan da wautar su. Da wautar su. Illa alkhair la tasma'una minna illa alkhair. Ba za ku ji wata mummunan magana daga gare mu ba sai dai alkhairi. Ko ƴan uwanmu ne, kan ku kaza ne. Wala nukhatibukum bi muqtada jahlikum. Ba za mu yi muku magana da hukuncin jahilcin ku ba. Ka ko kenan da za a ce maka tubabbe, sai kai maka ce masa jahili. Kuma ta zauna. Kalman jahilci ta hau kansa ɗerere, ya siffatu da ita. Amma kaka bari. Ka ce masa kaka bashi. Ka nemi ka yi masa yadda bayan Allah ka ce Allah ta'ala ya gafarta maka abin da ka faɗi. Don da kai min mafata mai kyau. Fa innakum in raditum li anfusikum hadha al-marta al-la'ima, ku in kun yadda da wannan ra'ayi da wannan marta halaye na rashin mutunci, mu ba za mu bi ku da su ba. Fa inna nunazzihu anfusana, muna tsarkake kawunan mu anhu, wa nasunuha, mu kare rayukanmu anil khawdi fihi, daga tsoma baki daga irin wannan wauta. La nabtagil jahilina, ba ma sa in sa ainihin da jahilai, min kulli wajhin, kowane fiska sai ta fiskan gaskiya. Na'am.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Innaka ya Rasulullah la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda kake so. Allah ke shiryatarwa.
To a haka kai ma mai da'awa ba ka shiryar da wanda kake so. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah ke shiryatar da wanda ya ga dama. Ya isa wani lokaci kai da kabilarka sai banza da kai. Kai daga gidanku a canza ma suna, a ɓata ma suna. Kai da iyalanka ba sa a kai ba, kawai su ɗauke ka su dinga kallon ka. Ka buga, ka buga da ‘ya'yanka, ga gaskiya, ga yadda abin da ya kamata. ‘Ya'yana, na ga abin da ba ku gani ba, ina da hange abin da ba gani ba sai ina. Mai da'awa ba don karatun annabawa da yi ba, da kusan mutum sai a ce jini nan nasa ya buga sai ya buga, sai ya hau. In ‘ya'ya suke damunka, ya aka yi da annabi Nuhu? Abinda aka ruwaito mana ƙarshen aka ruwaito, ƙarshen sha tale-tale ne da ɗan shi. Ruwa ya sauka, sama ta ɓalle, ƙasa ta dare, ruwa ke zuwa. Kwale-kwale ya fara yawo a sama, mutane na iyo. Ice wa ɗan ya budayyar kama. Kullum in na zo kan nan wurin nan sai na duba, na duba tsakanin iyaye da yaya. Yau ɗanka ko ƴarka haka suke kallon ka, in banda ba don dai ba za ka ba, da in an ce waye ya soko a duniya ce babanmu. Shi ne amsa. Ko ba su faɗi ba haka suke gani. Illa man rahimahumullah. Yau ɗa za ka ga zai bi abokinsa ya ƙyale maganar baban shi. Ya za ta bi maganan ƙawarta, za ta ɗauki maganan kaza su tarkata baban su waje gefe guda. Kai, kada ka ce za ka maida masu. Ka bar su da Allah, ka tafi haka mutu kana fata, haka annabi Nuhu ya buna yarkan mana. Ya juya ya kalli uban, ya ce, yanzu kai har yanzu lokaci bai ba da za ka gane. Sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma. Ni dutse zan hau ya kare ni daga ruwa. Kaga dutse ya fi ƙarfi. In na hau kan dutse shi kenan wannan ruwa. Amma wannan gararau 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 wa ya san inda za shi? Maimakon ice masa je hau dutse. Sai ce, ɗana, la asiba al-yawma min amrillah. Wannan ruwa daga Allah yake. Babu mai tsira a yau sai wanda Allah ya tsira. Allah ne ya ɓantaro ruwan can na sama, Allah ne ya antayar ruwan nan na ƙasa, halaka ƙasar za ta yi. Hawa kafin ɗayan ba da Hausa, fahala bainahumul mawj. Ya'ya, gaskiya ina muku tsoro irin wannan ta same ku. Duk da tunanin ku wannan shi ne, duniyar ta riga ta shige ku irin wata shiga da ta yi muku. Shaiɗan ya riga ya yi kuwa a zukata. ‘Yan uwa haka, kana musu maka sai da ce maka to gaskiya ne, gaskiya ne, ai ma kaza kaza kaza, har ƙara maka sharhi ake. Tabbata wani ya kira wani zai da so ya nuna musu, kun ga mun shiga wani hali, ba san yadda za mu yi, maimakon su ce masa ma wani hali muke shiga ciki, me kake so mu tsara ko za mu iya ce ai an yi wannan, ai wannan ya mutu wannan irin yau ma ai akwai kaza ma, yau ma akwai kaza ma. Ce to malam ya zan yi, ce ba yadda za ka yi, haka za ka yi ta yi. Ka samu mutum ɗaya, in yaƙi ka nemi wani, in yaƙi ka nemi wani, har ka mutu kana ci gaba da nema, ko kuma ka tsinci wanda za ku yi aiki tare a haka. Za ku yi aiki tare. Maganar duk da za ka faɗa musu ba sa komai, kuma sannan ba za su yadda ku tare ku yi komai ba. Ba su ma yadda da maganar naka tukuna. Suna ƙasƙanci, ba su san suna ƙarƙashin ƙasƙanci ba. To don haka dai wannan za ta sanyaya wa annabi zuciya. Ba annabi ba, duk wani mai da'awa, duk wani mai shugabanta za ta sanyaya masa zuciya. Annabi an ce masa ainihin la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya za ka yi? Allah ya riga ya halicci matarka wuta za ta.
Ga mata Annabi Lut. Duk inda aka kawo magana halaka Annabi Lut sai an ce da matar shi, illa matar shi. Ku ku fita, amma banda jatuman nan. Ku ku wuce, amma banda tsohuwan nan. Ita tana filgabiri da. Kuma matar shi ce. Ga Fir'auna, shi kuma matarsa baiwa Allah. Ita kuma ta tsira, shi kuma ya halaka. Yadda mata maza ke jin wannan abu tare da su, matan su ma akwai waɗanda su kuma da suka tashi za su bi Allah, sai Allah ya jarabce su da irin wasu maza su kuma. Ba za a ce kashe aure, a'a, ya zama ki yi ƙoƙarin da za ki yi, ki samu ki tsira ko da ƴaƴa. Wa huwa a'lamu bil muhtadi, Allah ne ya san shiryayyu. Ku ba ku san shiryayyu ba. In banda ba da kawai ka tarkata ka bari, idan kai ɗaya na biyu zuciya ta kwashe ka, sai ka ce tarkata ina kai da ka. Wannan aya ta 56 yukhbiru ta'ala annaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ghayruka min babi aula. Annabi tukuna kaga wani min babi aula. Kada ka ga bata ka rasa inda zaka shiga, a'a eh ka kare kanka, ka rasa inda zaka shiga, amma kada ka ɗauka Allah ba zai kama ka da wancan ba. La taqdiru ala hidayati ahadi, ba ka da ikon shiryatar da wani. Wai ka ce za ka ba shi kuɗi, za ka yi ta asara kuɗinka. Bari a sayo masa kayan gyale-gyale, bari a sayo masa abinci, bari a yi masa ɗinki, bari a yi masa kaza, kana ɓata kanka lokaci. Allah nan shi kenan Allah, in zai bi Allah shi kenan, in ya ƙi bin Allah ba shi da Allah. Hey. Wannan riga ko an baka riga, wannan da ba ki dai a baka. Ba a baka don ka zo ka bauta, ka bautatawa Allah akan Allah, Allah ne. Isa ba za a kwaɗaitar da yara su yi azumi don a yi musu ɗinki. In ba za ka yi azumi ba za a yi ma ɗinki ba, ce harkan ɗinki daban, harkan azumi daban. Iya ƙoƙarin ka iya ɗinki ce maganan azumi daban, wannan azumi Allah ake wa. Wannan sallah in ka tsaya ka yi ƙiyamun laili ka sha dutse wannan da kai, wannan kanka ka yi wa Allah da gani shi ne zai biya ka. Walau kana min ahabbin nasi ilaika, ko da na daga cikin mafi soyuwar mutane a gare ka. Ka kuwa ai da gani mafi soyuwar mutane a gare ka ƴaƴanka, matarka da ka je ka zaɓo ta a cikin dubbannin mataye, ka ce kai ita kake so, ya za a yi kaso hatsari ya same ta? To ita kuma ta tashi, ita ce abin da za ta nuna a duniya gaba ki ɗaya kai ne ka fi kowa rashin dabara. Fa inna hadha amrun ghairu maqdurin lil khalqi. Me shi? Shari'a. Lamari ne ainihin ghairu maqdurin, ba a da iko da shi a halitta. Hidayatu lil khalqi, hidayatu tawfiq wa khalqul imani fi qalbihi. Shiryatarwan dacewa da kuma halitta imani a cikin zuciyarsa. Ba za ka iya ba. Ka ɗora shi akan abin da yake daidai, da duka bai hawa kai, da menene bai hawa kai. Wa innama zalika biyadillahi ta'ala. Wannan baka gani tun daga farko da ya ka matsa kullum ana nan ana zuwa ana zuwa ana zuwa kana tafiya. Shikenan. A ran da baka je ka taso su ba to ba za su yi sallah ba nan. Kaga ba ci nasara ba. Ba ci nasara ba. Sai dai ba za ka bari ba. Baka sani ba shin ‘yan wuta Allah ya baka? Ko musulmai ne Allah ya baka za su gyaru, za a iya gyara su. Abu ne a duk. Allah ya ce ga sunan amana sun zo ta hannunka, ba yadda za ka yaki ce. ‘Ya'yanka ne. Sau da kana sai dai kai ta taye, in kai ka gama ka koma gefe ka kalli Allah ka ce ya Allah, ga abin da nake iyawa, ga abin da iya dubara na ya kare Allah, kai ka san abin da ka halitta. Amma gobe ma zan ƙara. Gobe ma zan ƙara. A baka ladan aiki, ladan aikin ka.
Allah zai kalla, zai baka ladan aikinka. Su kuma in can Allah na kallon su. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka na kallo hidiman da kake. Wa ma takunu fi sha'ri. Ba za ka zama cikin wata harka daga cikin harkoki ba, ba ka zama wajen karatu wajen menene face Allah ne shaida. Allah ne shaida. Ya yi wannan yawan maimaita wannan magana domin wannan magana muna yin ta ne, mu ba muna karatu ne wasu na nesa ba, muna yi ne akan musibin da ke damu. Sau da dama za ka zo ka samu wurin karatu, iyalanka ka ce wasu zo karatu, ba za su zo ba ko sai an kusa tashi. Hakan nan za a ce awo za a zo masallaci, amma an yi ta shiri, an yi ta shiri, sai an yi nisa a karatu, a shigo da yara da menene rakwacen. I an zo da yaran, sannan ma ba lokacin za a buɗe, sai dai a buɗe littafi a kalla. Sai ma sun ya matsa ne, Allah ina ma ne ake, sai nan ake. Buɗo min. Ka ta inda ni kamar yadda nake zaune nan kawai ce ke dai kake shigo. Ku zauna a waje. In suka zauna a wajen ba alheri ba ne ba. Nan ma tunda hira za su kafa a wajen. Shi da ma ta fi nono fari a waje ma an fi ji. Tunda a waje an fi sheƙe aya. Saboda kana inda za su shigo sai sun ɓata tsarin waɗanda ke ciki. Wannan kuma su da Allah zunuban da suke ɗiba. Tunda duk mutumin da ya shigo daga baya sai ya ɓata wani. Kuma Allah sai ya saka masa. In dai ba tuba suka yi ba, wannan abun da suke yi na mutum ya zo sai an zauna an gama ka shigo cikin jama'a ka ɓata musu tsari, to ko Allah sai ya saka musu. Don kafin ka mutu irin wannan hakki sai ka gan shi a rayuwarka. Daidai daga ba ka zo ka dinga cewa ni mai wa Allah, ni mai wa Allah, ba shi Allah ya ɗora min kaza, ce ka duba da kyau. Ko ka yi wa Allah kai tsaye, ko ka yi wa bayin Allah kai tsaye. Yanzu ko a cikin masallaci a ce ba kana zaune a cikin masallaci shikenan kwatsam sai ka waye da gangan waye ka manta ka bar wayan ka buɗe, shikenan sai ga kiɗa ga kiɗa kwacakan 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 ana cikin sallah, shikenan ka ɗauko ka kashe. Kana zaton shikenan? Kana zaton in an sallame zaka ce jama'a assalamu alaikum, ku yi min afuwa, ku yafe min, kuna gaban shagala a gaban Ubangijinku, na manta da wannan musifar, na batta a buɗe, ku yafe min. Kana ga Allah zai yafe ma? Mutanen suka yafe ma? Mutanen suna da hankali sai to mu dai tsakaninmu ka cuce mu, amma a matsayinka na ɗan uwanmu mun yafe ma, a yanzu ya rage tsakaninka da Ubangijinka. Kai ka san ba mu muka yi kanmu ba, mu bayi ne na Allah, kuma mun zo muna ganawa da Allah, ka kawo abin da Allah bai so. Disco ba za ka ji, ciki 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 ana kira. Wani fito za ka je, wani goge za ka je, wani wata fasika za ka je ta challa ihu. In an kira shi a cikin masallaci, kuna zazzaune gaban Ubangiji. Ba zazzaune ba, kuna duddurkushe gaban Ubangiji. A cikin ku sai ga wasu daga ciki sun zo da abin da ya ce kar a ji wannan abin. Ya haramta wannan sautin. Sautin nan sautin shaiɗan ne. Lokacin da aka yi aron gama za a koro shaiɗan ya ce shi ma ba shi Ƙur'ani. Ƙur'anin sa ba. To shikenan kai kuma an je ana durƙushe a gaban Allah. Ana ta cewa ashhadu an la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akkarna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka kullu kaza wa na'udhu bika kullu kaza. Kai kuma sai ga diskon. Kana zaton zaka gama lafiya a duniyan nan? Ina da wahala ka gama lafiya. Zai yi wuya ka gama lafiya.
Wannan abun sai ka gan shi a rayuwarka kafin a je lahira. Ko kai an maka laifi, shi man ka wani ke ce dala kai haƙuri, kai haƙuri, shi kenan an ƙare. Ko mutum bai ƙyale ka, ko mutum ya zo gaban ka, ainihi abin da wuya ka yafe masa da wuri. Saboda kana wannan abu yana nan a wurinka, yana nan a fayil ɗinka, mala'iku sun ɗauka, Allah ya gani, mene ya riga ya ba da umarnin abin da ya yi maka.
Kenan gurin tarbiyyar yara, idan nuna musu Allah, kenan abin da ake da wannan misali mutum in ka haɗe su Qur'ani zan kai ka umara, ko kuma in kana sallah ba ka sallah zan sai ma kaza, ka nuna mashi ko nuna musu kana tarbiyyar su.
Eh. Eh, kasu dogara da wannan ba, tun da ƙarshen ta zai tsaya ya yi haddan babu maganan imani a ciki. A babin tarbiyya bai kamata ba, ana iya ce masa kaga in kuka ci gaba da karatun Qur'ani na Allah na iya sa mana albarka, kaga wasu kuɗi ma sun zo, wata dama ma ta samu, har umra sai mu je muka samu dama. Ku ci gaba da yi mana karatu, gidan nan yayi albarka. Kaga ko da daga ba aka samu aka ce to je umra ma, gashi nan albarkan wannan karatun da kuke Allah ya karɓa, har na samu kuɗin da za mu je mu yi umra da mu da ku gaba ki ɗaya da wane da wane da wane wanda suka abun nan, ai abun nan ɗin su aka so. Amma kada nuna musu gayan karatun Qur'ani umra, Qur'ani ya wuce umra. Gayan karatun Qur'ani zan sai maka roba roba, Qur'ani ya wuce roba roba. A'a, gayan wannan Qur'anin da muke karatu aljanna. Ita ce gaya. Ko mu samu hanyar da za mu je aljanna. Me in yi shiryatar da mu, muka so Allah, muka so manzon Allah, muka bi Allah, muka bi manzon Allah, muka bi dokokin musulunci, in muka samu haka, ai kaga aljannan za mu samu. Amma babban aljanna shine gayan mu, sai dai ba za ka tsulluma gidan aljanna ba kai tsaye sai da wasu abubuwa a ƙasa. Mu samu shiriya. Dole a kuɗe ta wa yara haka. Hatta maganan irin su sauka saukan nan su menene duka ce kai Qur'ani yanzu a ce wa yaro ya sauka a yi masa ɗani, a sai masa kaza, a yi masa ɗinki, a yawo da shi cikin dangi, kakanni su ɗaga shi sama, menene sai ce kai babu Qur'ani aljanna muke nema. In an ce masa ainihin zo za a yi maka ɗinki, a yi ma alƙib, a yi maka bace, ni ina son dinga sa irin riga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Ita take ba ni sha'awa. Ina son dinga karatun Qur'ani ina kuka yadda Abubakar yake. Ina son in dinga karatun Qur'ani irin malam wane yadda shi a wurin karatun Qur'ani ya mutu. Ina son dinga gudun duniya in daina bacci irin yadda malam wane yake ba mu, wanda aka ba mu labari, wanda muka karanta amma Al-Qur'an ko wani littafi mai kama da haka, ni irin karatun da nake so kenan. Duk mutane su tafi su yi bacci, ni kun tsaya in dinga tilawa, in dinga tilawa, Allah ya yarda da ni. In mace ne ka duba matan nan da aka wuce sai dare ya tsala ta hau kan sauro ta ce ya Allah, kowanne masoyi ya koma tare da masoyansa, ni ina zaune a wurinka, Allah kakka ƙona ni, Allah kakka kai da wuta. Ta shekara 40 ya kai haka, aikin kenan kullum kullum. Yau ku duba nafilar da muke ta wata ɗaya tare da dai Allah ne iya yadda ba za ka wada ba za mu yi ba sai dai a wannan mala ta ishi kowa. Ko da yake akwai wanda suke bakin cikin ƙarewanta. Yanzu shikenan ƙarshenta yau fa 8, 28, gaya mai kwana 2 kawai. In ka koma gida ba ta yiwuwa. Ba ta yiwuwa. In ka fara yanke take. Ko musibar duniya ta zo ta tsinke ta. To haka. Ya hadi man yasha. Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa a'lamu biman yasluhu lil hidayati. Allah ya san wanda yafi cancanta a shiryatar da shi. Wato sai Allah ya yarda da kai zaka iya shigo cikin masallaci kai bautan Allah. In ku ba haka ba, dubbannin mutane na cikin masallaci, ka kawai ka nemi lungu ka kwanta. Har su talewa.
Wato in banda ba don akwai babin tuba ba, mutum bai san ne inda zai kare ba. Da dama aka mutum ya dinga aikin yan wuta, in yayi sa'a a ƙarshe kaga ya shirya. Amma ba da aka ce kana kallon yan wuta barkatai. To amma mutum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira. To in banda ba don irin kallon irin wannan ba, ka ce a wannan kan yan wuta ne. An tashi za a yi sallah, ko kuma ku zagaya kurkur kurkur, wannan shiga lungu ya kwanta, wannan shiga lungu ya kwanta, wannan sai an biya na zakula ɗaya bayan ɗaya. Dilala ba ku da rabo. Hadha min alamati shaqa. Alama ne na ba ku ƙaunan Allah, ba ku san addinin Allah, ba ku san Annabi Muhammadu, ba ku san abin da Annabi Muhammadu ya yi. Za a ce hayya ala sana a ruga da gudu? Hai bisa haulai. To sai dai ƙofar tuba buɗe take. Wanda duk ina dama ya karyo ya dawo ainihin me at-ta'ibu min adh-dhanbi. Kamar la zamba lahu. Amma mutum ya zama wai da girmansa za a yi sallah yana doje. Abinda yara ƙanana sukan yi a makaranta duk tijo za ka ga yana yin haka. Ko mutum ya ƙirƙiri wasu ‘yan ayyuka marasa amfani. Shi ma ya san da wani abu ake kila da rabon kuɗi ake da bai kama in can ayyukan ba. Dottijo, saurayi, malami da dojin ana sallah. Hai, malunta ba ta yi ba. Fa ya hadihi. Saboda ka Allah ke shi ta mimman la yasluhu lahu ainihin me yake da biman yasluhu lil hidayati fa yahdihi mimman la yasluhu, daga wanda bai dace ba da shari'a, fa yabqihi, sai ya bashi ala dalalihi. Wa amma ithbatul hidayati lirrasuli, amma akwai inda aka tabbatar da shari'a ga manzon Allah, ayoyin ba su karo ba. Can la tahdi man ahbabta, nan kuma innaka la tahdi fi qawlihi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wancan na farko hidayatu tawfiq, hidayatu imani ne, annabi bai iya yi, mutum bai iya yi, amma hidayan shiryatarwa ana yi. Fatilka hidayatul bayan, shiriya ce na bayani, shiryatarwa ce na bayani, har a yi fada, har a yi kaza. Wal irsha farrasulu yubayyinu sirat al-mustaqim, manzon Allah na bayanin hanya miƙaƙƙiya, wa yuraggibu fihi, yana kwaɗaitarwa malaman sunna, malaman addini tsayayyu akan addini, waɗanda Ibn al-Qayyim ke ce musu kibiritai, wanda babu malaman addini, malaman addini sun ƙare. A zamanin Gazzali ne yake cewa babu malaman addini yanzu sai 'yan duniya, sai masu neman kuɗi a zamanin. Sai muku yanzu muna kace ba malaman addini daga 'yan duniya sai 'yan siyasa, su ne malaman. Harfan bi harfin, jumla bi jumla, ƙuzzatan bi ƙuzza. Daga 'yan duniya masu neman kuɗi sai 'yan siyasa, su suka rage. Amma malamin addini, kafin ka samu malamin addini yau da faɗin waccan magana ta sa shekara wajen 700. To yau ya zaka ce? Ya faɗe ta wancan lokaci ce kafin ka samu malamin addini a duniya na duniya. Ibn al-Qayyim abin da shi kenan, malaman ko karanta Amalul Qulub. To da irin bayanin da ya faɗi ga malamin addini mai kama da kaza, mai kama da kaza, mai kama da kaza. Mai azari ma ya kunce na allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Su aikin su kenan. Yadulluna ala ta'atillah, ba magani za su baka ba. Ba ruƙaya za su yi maka ba. Shiryatar da kai kaza halal, kaza haram. Wa yabdhulu juhudahu, yana iyayensa fi sulukil khalqi, wajen shiryatar da halittu lahu. Wa amma kaunuhu yakhluqu fi qulubihim al-iman, amma ace annabi na sa imani a zukatansu, wa yuwaffiquhum bil fi'li, fa hasha wa kalla. Annabi baya.
ولهذا لو كان قادرا عليها, da yana da iko a kansu, lahada man wasala ilaihi ihsanuhu. Ai da ya shiryatar da wanda alherin sai kai gare shi. Wa nasruhu, da taimakonsa. Ku duba wanda ya tsaya masa hidima, ainihin Abu Talib. Wa man uhu, da tsare annabi min qaumihi. Ammahu Abu Talib. Walakinahu awsala ilaihi min al-ihsan bid-da'wati. Ya isan masa da da'awa lahu lid-dini wan nasi tam ma huwa a'azamu mimma fa'alahu ma'ahu ammuhu. Sama da abin da babban sa ya masa. Annabi ya yi masa abun da sama da abun da babban sa ya don ya nemi sai ya shiga aljanna. To amma Allah ya sa bai da rabo. Walakin alhidayata biyadillah. To na ga haka za a kula, ni ma na san na kusa kure lokaci na bashin tambayoyi dai a tara min imma gobe wa imma daren itikafi, daren ban kwana gai. Na kwashe mintuna na rana. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.